أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الصادق الأمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi, buwayi gagara misali, Ubangijin da ya halitta mu mutane, ya ƙaddara muka zanto musulmai, ya ba mu dama muka sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, babban masallacin Ahli Sunna a wannan yanki na New Karo, a nan ƙaramar hukumar Karo da ke nan jihar Nasarawan tarayyar Najeriya. Muna Talata yau 11 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1443, hijiran fiyayyen halittar Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma yau 12 kenan ga watan Afrilu, watan huɗu na shekara 2022 a kalandan 'yan mishan. Mun haɗu a wannan masallaci don ci gaba da karatunmu na Alƙur'ani mai girma bisa wato a mataki na tafsirin Ramadan, kuma mana karatu a cikin Suratu Maryam, sura ta 19 kenan a jerin surorin Alƙur'ani mai girma in kika faro ƙirgan daga sama. Kuma mun yi karatu har aya ta 23. Fa ja'aha al-makhadu ila jiz'in nakhlati qalat
ربك تحتك سريا.
Mun ji bayani game da Nana Maryam, yadda al'amari ya gudana tsakaninta da mala'ika Jibrilu da ya jirkice halittansa ya koma kaman bil'adama, ya bayyana mata a inda ta je biyan bukatanta ta nesa da jama'a, ta firgita ta kuma yi addu'a, sannan ta gama shi da girman Allah, cewa in yana jin tsoron Allah to ya tafi ya bata waje. Ƙarshe dai ya nuna mata shi ɗan saƙon Allah ne, kuma ya zo mata da bushara cewa Allah zai ba ta ɗa, za ta haifi ɗanta ɓumɓuke ke ɗa namiji, sunan shi ma Isa mai albarka ɗan Maryam. Zai zama mutumin kirki, zai zama annabi, zai yi magana da mutane yana tsumman goyo, haka nan in ya girma ma zai yi magana da su, wa yukallimu nasa fil mahdi wa kahla. To a ƙarshe dai mun ji sanda ta ɗau juna biyu ta daɗa nisa da mutane, naƙuda ta taso. Zafin naƙudan nan har yasa take cewa dama ta mutu. Ba zafin naƙuda kaɗai ya sa ta wannan maganas ba, tunanin yaya za ta fuskanci jama'a. Jama'a sun santa bayar Allah mutumiyar kirki, kuma sun san cewa ba ta yi aure ba. To garin yaya kuma aka samu za ta samu ɗa? Wannan baƙin cikin ya dame ta har ta ce ina ma da ta mutu ko ta zanto wani abin da an gama amfani da shi tuntuni an manta da shi an jefar.
Ita bata san Allah Maɗaukakin Sarki da ya mata wannan baiwan zai ba ta kariya ba. To yanzu lokacin da ta yi wancan magana, naƙuda ta kankama, can ta haife abin da ke cikinta, ɓumɓukeken ɗa namiji. Wannan ɗa ta haife shi kenan, tana cikin jin zafi da damuwa. Fanadaha min tahtiha, nadaha ai sai ya kira ta. Wane ne ya kira ta? Sai ka ce to sai aka kira ta min tahtiha, ta ƙarƙashinta ko a ƙasa da ita. Wannan kira da aka yi mata min tahtiha, kama a ce ya Maryam. Wasu malaman karatun ƙur'ani ƙurra, wannan min ɗin suna karanta shi da man, maimakon kasra a mim sai su sa fataha, wato fanadaha man tahtaha ko man tahtaha, sai dai zama man tahtaha ko. To wanda ke ƙarƙashin tan sai ya kira ta. To wannan yasa aka samu sabanin fasara ko sabanin bayani wajen to wane ne ya kira ta nan. Amma kafin mu san wane ne, me ya ce mata? Cewa Allah ta hazani, kar ki ji bakin ciki da wannan haihuwa da kika yi, ba wata damuwa. Qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Matar da ta haihu ko ta wace hanya ta samu cikin, a lokacin da take wannan yanayi na sirati, ina tsammanin ba matsalar ba ce a ce ta ina ta samu ciki. Matsalar shine su rabu lafiya, ko ba gaba ne ba? Ba tunanin ya za a yi suna ba, raguna nawa za a yanka, a'a, matsalan ta samu kanta dai tukun. Bayan ta haihu, a sama mata wani abinci na gaugawa wanda zai ba ta kuzari, wannan jini da ta malalar a samu replacement na wannan jinin nan take. Fama da naƙuda da ta yi, ta yi losing ƙarfin jikinta, a samu wani sinadari da zai mayar mata da ƙarfin jikinta nan da nan. To shine yake ce da ita, wanda ya kira ta ne ce qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, ubangijinki ya saka miki, ya tanada miki nan ƙasa da ke ga wani idan ruwa nan mai kyawun gaske, ga ruwa nan mai kyau mai daɗi. Bayan wannan ruwa sai ce wa huzzi.
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
Wannan kututturen dabino da muka karanta, ta je ta dogara da shi, ta dafa shi don ta samu ƙarfi, ta samu support. Wannan mai magana da ita ya ce bayan wannan ruwa da Allah ya tanada miki mai daɗi, mai garɗi, mai kyawun sha, to wannan kututturen dabinon da masu malaman tafsiri ciki hadda babban sahabi Abdullahi dan Abbas suka ce kututturen dabino wanda ma ya bushe. Waɗansu kuma suka ce a'a, ɗanyen bishiya ne na dabino amma ba ‘ya'ya a jiki. Ko ma yaya ne, kututturen dabino ne ta dafa shi. Sai mai kira yake ce da ita wa huzzi ilaiki bijizi'in nakhla, wannan kututturen dabino ki girgiza shi. Yanzu ba ta haihu ana ce, amma kuma ta girgiza bishiyar dabino. Wannan in kika girgiza, tusaqit alayki rutaban janiya, wannan bishiyar dabino zai zanto mai ‘ya'ya, ‘ya'yan kuma ɓula-ɓula masu kyau nunannu za su zubo a gabanki. Yanzu an gaya mata garuwa, Ga kuma an ce mata ta girgiza wannan bishiyar dabino. To ko sarkin ƙarfi ya je kama bishiyar dabino kawai ya girgiza daga ƙasa, wannan na iya sa ‘ya'yansu zubo. Ballantana mace wacce take cikin naƙuda yanzu yanzu ta haihu, amma kuma an ce ta girgiza bishiyar dabinon ta ga abin mamaki. Tana girgizawa sai ga 'ya'yan dabino ɓula-ɓula sun zubo, ga kuma ruwa a gefe. Ga ruwa an tanada mata, ga dabino. To me za ta yi da su?
فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي فقولي إني نذرت للرحمن صوما.
Na'am. Na'am.
إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
Ruwa da aka tanada da dabino da za ki girgiza, ‘ya'ya suka zubo nunannu masu kyau ɓula-ɓula, sai Allah sai aka ce da ita to fakuli washrabi, ki ci dabinon nan, washrabi, ki sha ruwan nan mai daɗi, wa qarri aina, kuma ki farin ciki. Malamai suka ce ana fassara wa qarri aina nata, ki samu farin ciki, karki bakin ciki, wato ki samu sanyin ido. Suka ce saboda akwai farin ciki da ke sa kuka a yi hawaye, haka ne ko? Akwai bakin ciki da ke sa kuka. To sai aka ce amma kukan da aka yi don bakin ciki galibi hawayen na da ɗumi, yana da zafi. Amma kukan da aka yi don farin ciki to galibi hawayen mai sanyi ne. Shi yasa aka ce ci dabinon nan, sha ruwan nan, ki samu sanyin ido, ki farin cikin da farin ciki zai sa ki ma yi kuka, kukan da zai sanyaya miki idanunki. To bayan ta ci dabino ta sha ruwa, yaya za ta ƙare da mutane su ganta da ɗa ba tare da sansan ta yi aure ba? To sai aka ba ta orientation, sai aka ba ta, aka mata course. To idan ta ga mutane suka tambaye ta ina ta samo ɗa, ya aka yi ta haihu, kar ma ta ce musu komai, ta haɗa su da ɗan, ta ga abin mamaki. Ta ce ga ɗan nan ku tambaye shi. Kaga ta fara samun sauƙi ko? Fara in ma tarayinna minal basharin, fa in ma tarayinna minal bashari ahadan. Duk lokacin da kika ga wani mutum cikin mutane sai tambaye ki game da yaro, faƙuli, ki ce da shi, inni, ni, wato ke Maryam, nazartu lirrahmani sauma, na riga yau kan nayi bakance, nayi alwashi, nayi alkawari da Allah cewa shiru zan yi, ba zan yi magana ba. Sauman anan suka ce a saumu dama shine kamewa, ka yi gum, ka ƙulla baki, ba shi sai ya kama baki ko? To ana kira a saumu azumi da muke daina cin abinci, da daina shan abin sha, da daina sukan sigari ga masu sukan sigari, da daina shaƙa abin shaƙawa ga masu shaƙawa, da daina kusantan iyali duka tun daga hudawan alfijiri har zuwa faɗuwar rana. Sunan shi azumi ko? Amma da niyya, tare da me? Niyya. Domin idan ba da niyyan azumi mutum ya zauna tun da asuba har magariba bai ci abinci ba, sunan shi azumi? Ya tashi da sassafe aka kira shi a waya cewa ana neman shi da gaugawa a ofis. Saboda haka ya saba yi kalacin shi ƙarfe 6 sannan ya fita gida, ko 5:30 da ya dawo masallaci dama za ta kimtsa mishi breakfast nashi, ya kimtsa, 6 ya fita ya bar gida. To yau Tana ɗora abin kalacin kenan, sai gashi an kira shi an ce diya da yake fito da wuri-wuri shi da ta mishi a ofis, kuma ya san hanyar New Nyanya zuwa Abuja. Wata rana ta kace me daga nan International Market kafin ka kai U-turn na Mararraba sai ka yi awa 1, awa 1 da rabi.
Jiya ma an sha fama.
Wala ya ce jiya ma an sha fama.
Faucet daga har Kawo.
Aka tako a ƙasa. Saboda haka wannan yasa ya fita da wuri-wuri, yana tafiya aka shiga aikin ofis. Watakila manyan baƙi za su yi, daga nan za a je kaza, za a je presidency, za a je State House, za a je 'yan majalisa, za a je waye, za a je waye. Bai ma jin yunwa, saboda duka waɗannan abubuwan da ake yi a ƙarshen akwai abubuwan da za su fito. Bai samu kanshi ya yi maganan tunanin abinci ba sai bayan ƙarfe 10 na dare. Ya bi ladan azumi za a bashi? Za a bashi ladan azumi? Ba bai ci abinci ba tun daga hudowar alfijiri har faɗuwar rana, har ranar mata, har dare ya shigo, amma wannan ba ladan komi da za a bashi. Amma idan mai wayo ne, yana musulmi, ya saba zuwa makaranta, ya san ana tashi ba da niyan azumi ba. Idan ka ga abubuwa sun yi zama wani iri, sai ka ce kai, to yanzu na yi niyya. Yana ganin ya kai 11 bai ci abinci ba, sha biyu su to ya Allah ya muna niyan azumi. Ina fatan fahimta. Ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Manzon Allah kan tashi da safe ya tambayi iyalan, yau akwai abin tabawa a gidan nan? Ku ja layi a wannan maganar. Idan mai gida zai iya tambayan matan gidan, yau a ɗaukai ɗan abin da za a ci kuwa? Anya ya ba da cefane kuwa? Ya ba da, ya sayo kwai da dankalin turawa da madara da suga da waye da waye da za a dafa shayi, a soya kwai, a yi waye, amma har haka kuma ya tambayan akwai ɗan abin tabawa? Zai yiwu? Ba zai zama ba ne irin na masu mulki ya siya har yanzu ne ba abin nan ba ne. In ka ji na tambaya yau akwai ɗan abin tabawa, to ba shi bai kawo ba kenan. Wannan gane cewa gidan manzon Allah ma akan wayi gari wata rana babu abin da za a ci. Matar shi Aisha ce wani lokaci mukan wata 2 ba hura wuta ba. Kinaya ce ko? In ta ce ba hura wuta ba, me ake nufi? Ba dafa abinci ba kenan. To sai mai tambaya ta tambaye ta, to me kuke ci? Sai ta ce al'aswada ne, baƙaƙen nan guda biyu, baƙin dabino mai kyau a ɗora ruwa. To kun ji na Maryam ita ma an ce ta ci dabino ta sha ruwa. Ashe dabino da ruwa abinci ne kuma mai gina jiki, sannan kuma mai riƙe ciki. Za ki iya cin dabino da yawa ki ɗora ruwa shikenan. Ba ki buƙatan shinkafa da wake, ba ki buƙatan taliya da makaroni, ba ki buƙatan tuwon shinkafa da miyan kan saniya ko da miyan kawo hotel ko kawo tozo ji Kabiru.
Inda kawai za ka ce su fahimta.
Subhanallah. Wa inda mai kawai za ce ku fahimta. Abincin
Yara.
masu ƙiuya ne, abincin masu ƙiuya, sharp sharp. Na'am, aka ce da ita to ta ci dabinon nan ta sha ruwa. To sai suka ce wannan na nuna duk lokacin da mace ta haihu to a yi marmaza a tanada mata abin da za ta ci da abin da za ta sha. Ana cewa tana cikin ɗakin naƙuda, tana labor room, to sai ka yi marmaza ka samo Bournvitanka ko ka samo Milo ko Ovaltine ko ka samo waye waye da madaranka mai kyau da ruwan zafi a flask da ɗan shuga da waye da waye ka tanada da biredi mai kyau. 212 ne, wane ne, wane ne ne, Queen's Meal ne, wane ne, duka jika abin nan.
Taushi taushi.
Allah rama ya ce amma fa a samu mai ɗan taushi taushi. Wataƙila kuma an yi marmaza an samu ɗan wata miya mai kyau an tanada mata. Miyan bindin saniya ne, miyan tozon saniya ne, miyan kayan ciki ne, miyan wane. Tana gamawa an wanke ta daga cikin ɗakin asibiti, tana zuwa sai a kai, tana zama akan gadon ta nan. Already shayin ta dama ya zama ready. Mai kauri mai kyau. Kafin rana an ɗan samu ƙoda da hanta an gyara. Saboda ga Maryam dai tana haihuwa aka tanada mata ruwan sha mai kyau, sannan kuma aka tanada mata dabino masu kyau. Suka ce dabino kuma Ashe wani abu ne mai akwai sinadarin gina jiki a ciki, akwai kuma ƙarin lafiya, sannan kuma yana fatattakan yunwa. Za ki yi cin dabino na wata 1, wata 2, wata 6, kina cin dabino kina shan ruwa, baki samu matsala ba. To idan kika ga mutum fa, to ki ce kin yi bakance ba za ki yi magana ba, saboda asaumu na ɗaukan ma'anar yin azumi na ba za a ci abinci ba, sannan kuma yana ɗaukan mutum ya yi shiru ya ce yau bai magana. Shi yasa da Abdullahi dan Mas'ud suna tare da wani tabi'i, sai waɗansu mutane suka zo su biyu, sai ɗan ya yi sallama, sai ɗan ya yi shiru abin shi. Tare da cewa fa ba dole ba ne kuna ku biyu ku uku a ce kowa sai ya yi sallama, matakar tare kuka zo, sai mutum ɗaya sallama ya yi a madadinku, kamar yadda su ma sun kai su 100, mutum ɗaya ya amsa ya ɗauke ma sauran. To amma da Abdullahi dan Mas'ud ya lura ɗayan nan akwai wata matsala, sai ce kai baka magana ne? Ya yi gum. Sai abokan suka ce akarama kallahu, wannan fa yau fa ya yi bakance ne, wai ba zai magana da mutane ba yan nan. Sai ce kaga ya haƙuri ka yi magana da mutane abinka, domin waccan matan ma ita da ta ce ba za ta yi magana da mutane ba, matsala ta matsala take ganin za ta shiga. Me matsalar ta? Ta haihu ne ba tare da ta taɓa aure ba. To tana tunanin in ta shiga jama'a suka fara magana daidai da magana ya za ta yi, sannan ita kuma cewa aka yi ta yi haka, kai wa ya saka yi magana da mutane abinka. Kenan ba a yin bakance ka ɗora ma kanka abin da Allah bai ɗora maka ba. Shi kuma wanda aka gan shi a rana a tsaye, shi bai zauna ba, shi bai magana da mutane ba, sannan bai ci komai bai sha komai ba. Manzon Allah ya gan shi can ya sake ganin shi. In za a yi sallah dai zai yi sallah, ana gama sallah miƙe tsaye, ana ce assalamu alaikum warahmatullah, sai miƙe sake tsayawa kyam, kuma a rana a can waje. Ya ce ku je ku tambaye wancan me labarin shi ne. A ce ai ba kance yau tun daga wayewan gari zai tsaya a tsaye har dare, sannan ba zai magana da kowa ba, kuma a rana zai tsaya, sannan kuma azumi yake. Na? To kaga wannan bakancan nashi akwai shirme a ciki. To sai manzo Allah ya gyara mi ce bakancan ka na zaka yi azumi yau to ka ci gaba, amma zancen zaka tsaya a tsaye Allah bai dora maka wannan ba, zaka tsaya a rana Allah bai dora maka wannan ba, ba za ka yi magana da mutane ba Allah bai dora maka wannan ba. Kenan ka yi magana da mutane, ka zauna, ka tashi a rana, amma azumin ka ka ci gaba. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To Nana Maryam an ba ta training cewa idan ta ga mutum ya tambaye ta game da ɗa, to ta yi gum da bakinta. Faƙuli ɗin nan suka ce ba magana ba ce na magana da baki. Kun san kakan yi aiki da hannu a kira shi magana. Da Ammar ibn Yasir, kun san tarihin shi yayi, ɗaya daga cikin jigajigan sahabban Annabi cikin talakawan nan, wanda babarsa ta fara yin shahada a musuluncin da manzon Allah ya zo da shi. Duk duniya ba wanda ya fara shahada sai ita. Baban shi Yasir dottijo, mahaifiyarsa ya ma sunanta? An samu wata ta faɗa mana. Ba ku san mahaifiyar Ammar bin Yasir ba? Ko shi ma sai an sake ba ku assignment? Sumayya, jazakillahu khaira. To Sumayya mahaifiyar Ammar. To Ammar bin Yasir ba za Allah ya taba aiken shi wani waje, wani gari, wani ƙauye. To inda ya tafi ya kwana a wajen. Akan hanyarsa ta dawa inda ya yi bacci, to matashi ne saurayi ba iyali, sai mafarki, mafarkin da ya zama dole ya yi wankan janaba. To ya tashi babu ruwa. To tunda babu ruwa, shi ya san in za a yi sallah za a yi alaula, in ba ruwa ana taimama. To amma idan wanka ta kama mutum za a yi wanka ba ruwa, ya za a yi? Shine abin da bai sani ba. To sai ya yi ma kanshi mai ijtihadi, sai ya gwama alaula da wanka. Sallan da zai yi nan dama sallah zai yi, to yanzu babu ruwa, alaula sai da ruwa, in ba ruwa sai a yi taimama.
Sai ce to wanka ma tunda yanzu babu ruwa sai ya taimaman wanka kenan. To yana ke taimaman wanka? To a nashi fatawar a wannan lokacin da bai samu ilimi a kai ba, kawai sai dan gewaya bayan daji, sai ya kwabe rigansa, ya kwabe wandonsa, sunna bayan Allah kenan ko? Kawai sai ta murgina akan a ƙasa kamar yadda jaki ke yi, ya murgina nan, ya murgina can, ya murgina nan. Sai ce to yanzu sanda ya gamsu yanzu ya yi taimaman wanka, sai tashi ya yi sallar shaka. Sannan ya sake sa kayan shi ya dawo. To da ya dawo sai wa manzon Allah bayani, ga fa matsalar da ta same shi, amma kuma ga ijtihadin da yi. Sai manzon Allah ya ce da shi, innama yakfika an taqula, ku ja laya wajen. Sai ce innama yakfika an taqula biyadayka hakaza. Sai manzon Allah ya ce ai ya ishe ka da ka faɗi haka da hannayenka. Hannu na magana ne?
Sai ishara.
To sai manzo Allah ya nuna mishi cewa da sai ka yi haka da hannayenka. Sai ce sai manzo Allah sai ya buga ƙasa, ma'ana ya taɓa ƙasa da hannu guda biyu, ya kakkaɓe, sai ya shafe, ya mutsike hannayensa, yana ga mutsikewa sai ya shafa fuskarsa. Ba an gama taimama ba? Kawai inda masabanin malamai yake shine shin fuska za a fara shafawa ko hannu, saboda ayar da ta yi magana akan taimama ko? Sannan kuma alaula fuska ake fara wankewa ko tafukan hannu? To sai suka ce idan ka taba sai ka shafi tafukan hannayenka, kana gamawa ba sai ka sake bugawa ba, sai kika sake shafan fuskanki, shikenan kin gama taimawa, sai ki je ki sallah. To amma sai maza Allah ce inna ma yakfika an taqula. To nan da aka ce faquli, sai aka ce ba faquli ki ce din ba magana bace zaki da baki, ki ce musu, ma'ana ke musu ishara. Ban gane da kyau ko? To idan ta yi magana ta ce ku tambaye shi, ai ta yi magana kenan, ko ba ka ba ne ba? Alhali kuma inni nazartu lirrahmani sawma falan ukallima al-yawma insiya. Ma'ana sai ki musu ishara, isharan ta fassara musu cewa yau kan kin yi alwashi wa Allah mai rahama, ba za ki yi magana da kowane mutum ba, ba za ki yi magana da kowane mutum ba. To kafin mu je gaba, ɗazu mun ce an kira ta ta ƙarƙashinta. Wane ne ya kira ta? Shine malamai wasu suka ce a lokacin tana ɗan wannan tudun, shi mala'ika Jibrilu sai ya zama shi kuma ya sauka ƙasan tudun saboda ba zai ga tsiraicinta ba. Mun gane da kyau ko? Amma yana jira ta haihu ya ba ta kariya ita da ɗanta. Ko ba komai kada wannan naman daji ya kawo masa farmaki, kada kaza kada kaza, alhali ya san Allah dai zai kula da ita. Amma tunda Allah bai bashi umarnin ya tafi ba, saboda haka sai koma gefe ƙasan tudun da take. Saboda haka daga can ƙasan ne sai shi yayi mata magana. Wannan haka wasu malamai suka ce. To waɗanda suka faɗa haka sai suka tafi akan fanadaha min tahtiha. Yayin da wasu malaman kuma sai a fanadaha man tahtaha, wanda ya kira ta shine wanda ke karkashinta. Lokacin da mace ta zube ɗanta, da ita da ɗan wa yake ƙarƙashin wani? Ita ce a sama, ɗan na ƙasa, ko ɗan ne a sama, ita tana ƙasa? Saboda haka sai suka ce lokacin da aka kira, wanda ya kira ta shine ɗan nan nata da ta haifa da ke ƙasan ƙarƙashinta. Daga ƙarƙashin nata sai ya yi magana. To idan ka faɗi wannan, cikas ɗin da za ka samu shine wace yaushe Annabi Isa ya fara magana. Don za mu je can mu ji lokacin da mutane suka ganta, da suka tambaye ta ina kika samu wannan yaro, za mu karanta yanzu. To sai waɗansu malamai na cewa ai maganan Annabi Isa ta farko, saboda za a iya tambayan ki a matsayin kacici kacici, wace magana Annabi Isa ya fara yi? To dole ki samu iskali. Idan an ce shi yayi wannan maganan, to ashe sai maganan sai zama shine lokacin da ya kira babarsa ya ce la tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhla tusaqit alayki rutaban janiya fa imma fakuli washrabi wa qarri aina fa imma tarayinna min al-bashari ahada faquli inni nadartu lirrahmani sawma falan ukallima al-yawma insiya. To waɗannan dai malaman tafsiri manya-manya wasu sun tafi akan Jibrilu ne wannan magana, Yayin da waɗansu sun tafi akan shi ɗanta ne wannan magana, amma riwayan ƙira'an da ke gabanmu yanzu wanda alaran ya karanta, bai karanta mana da man tahataha ba ko? Ya karanta mana ne fanadaha min tahatiha. Wallahu ta'ala a'lam. Kenan sai mu tafi akan shi mala'ika Jibrilu ke can ƙasan tudun, sai ya kira ta ya ce kar ki samu bakin ciki, kar ki samu damuwa, yi kaza, yi kaza, yi kaza, yi kaza, yi kaza. To wannan zai ba mu daman ya zama maganar Annabi Isa na farko shi ne a duniya, shi ne za mu karanta a can. Na'am, aya ta gaba.
فأتت به قومها تحمله.
Na'am.
قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا.
Fa'atat bihi qaumaha tahmilu. To yanzu ta samu ƙarfi, ta samu kuzari, ta ci dabino ta ƙoshi, ta sha ruwan daɗi ya ishe ta, ta wanke yaronta, ta gyara shi. An riga an bata training ko? Yanzu ta saduda, ta samu kwanciyar rai, kuma idanun nan da aka ce wa fakuli wa shrabi wa qarri aina, ta samu farin ciki, ta natsu. Yanzu ta zama mai ɗako. Ɗabu ta zo nan tana yar budurwa matashiya salin alin, yanzu kuma ga ta ɗauke da yaro za ta koma. In banda Allah wa ke wannan? A cikin 'yan mintoti ko 'yan awanni ta zama baba, ga ɗa ɓumɓuke ke kuma mai albarka. Sannan gashi an ba ta dabino, ta ci dabino wanda suka ce kaman ba ta taɓa jin dabino irin wannan ba. Ruwan da ta sha ba taɓa shan ruwa mai daɗi irin wannan ba, tare da cewa tana fatan inda take ake kawo mata abinci daga gidan aljanna, wanda har Annabi Zakariya ya tambaye ta, ya Maryamu anna laki hadha, kamar yadda makaranta a baya. To yanzu ga ta nan ta ɗauko yaronta tana zuwa. Mun samu sabon faifai ko? Yanzu wancan mun ji an dire daga inda ta zo, ta bar jama'a, ta zo ta sa shamaki, ta zo mala'ika Jibril ya bayyana mata, ta roƙi Allah kariya tsakaninta da shi, can ya gaya mata abin da ya gaya mata, juna biyu ya samu, naƙuda ya ja, ta sa ta ƙara gaba can can can, yanzu ta haihu. An gama wannan episode ɗin, an gama. To yanzu ga ta nan ta ɗauko yaro tana zuwa, ta shigo cikin jama'a ko? Tunda ta hangi jama'a da suna ce, a wace ce wannan kayan Maryam? Ƙarshe dai ta isa inda jama'anta suke. Fa'atad bihi qaumaha tahmilu, sai ta zo wajen mutanenta, jama'anta, ‘yan garinsu, ɗauke rungume da yaronta. Da suka lura da ita tana da yaro, kuma ba su ga wata mata na biyo ta a baya ba, babu halaman cewa ɗan nan na wata ne ta ɗauko, kaman fa ɗan nan nata ne. Kuma an ga ta tafi ta ɓace ɓat. Wasu masu malaman tafsiri ma akwai bayanai da suka kawo dogon bayani cewa har sun tashi ma suna neman ta, har suka ga wani makiyayi suka ce, kai bawan Allah makiyayi, baka ga wata yarinya ba mai siffa kaza, mai siffa kaza? Sha ni dai ban ganta ba, amma sai dai na ga wani abun ban mamaki ga dabbobi na, saboda me? Na ga wani haske ko wani abin nan yana ta bullowa ta gabashin abin nan. Wannan wasu bayani ne wanda ba Allah ne ya bayanin ba. A taƙaice dai yanzu ta ɗauko yaronta ta shigo cikin jama'a, sun ganta da yaro. Me suka ce da ita? Qalu ya Maryamu, sai suka ce ya ke Maryam, me za mu ganin nan? Me kika riƙe nan? Ɗa daga ina? Laqad ji'ti shay'an fariya, haƙiƙa kin zo da al'amari mai girman gaske. Suka ce shay'an fariya, shay'u amrun azim, haƙiƙa kin zo da al'amari mai girman gaske. Ba mu san yadda za mu fassara ki ba, ba mu san yadda za mu ɗauke ki ba. Me yasa sai suka sake cewa da ita bai?
يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا.
Ɗazu sun ce ya Maryam, yanzu kuma sai suka ce ya ukhta Haruna, ya ke ‘yar uwar Haruna.
To wani Haruna ne wannan? A Ƙur'ani dai Harunan da muka sani ake ambata mana shi shine Harunan Annabi Musa. Lokacin da Annabi Musa yake roƙon Allah, lokacin da Allah ya tabbatar mai cewa yanzu fa ka zama annabi, ka zama manzo, ka zama jakada, ka zama ɗan saƙona, kuma za ka je wajen Fir'auna wanda kuka yi gwagwarmaya da shi, nan za ka koma ka je ka mai wa'azi. Ya ce rabbi shrah li sadri wa yassir. Karanto musu ayoyin su ji da naka.
قال رب اشرح لي صدري.
Na'am.
ويسر لي أمري.
Na'am.
واحلل عقدة من لساني. يفقه قولي.
Na'am.
واجعل لي وزيرا من أهلي.
Wane ne wazirin?
هارون أخي.
Hasbuka, jazakumullahu khaira. Lokacin da Allah ta'ala ya zaɓi Annabi Musa, ya fito birnin Madayana, ya keto dauji, abinda muka faɗa kwanaki ko, ya zo ga duhu, gashi bai san hanyar ba sosai, saboda bai taɓa fita a Misra ba sai ranan ran da ya fita je birnin Madayana. Kuma tafiya ce wanda Allah ne ya hore mai tafiyan kawai, ya aka yi ya fita, ina ya je bai ma sani ba, sanda ya tsinci kanshi a wannan wajen. Kuma tun da ya shiga wannan garin sai wajen shekara 10, 8 zuwa 10. Don wannan dattijo da ya ce zan baka ‘yata guda ɗaya aure a cikin yara biyun nan, amma sadakin za ka man aikin kiwo ne na shekara 8 ko 10. Na baka zaɓi ne 8 ko 10, in ka zaɓa za ka man na 8, ƙa'idan da shekara 8, amma in ka ga dama ka cika biyun suka zama 10, wannan ban da damuwa a kai. In ka ga dama ka tsaya 8, ƙa'ida na kenan. Sannan kuma ya ce ba na son ma in ƙuntata maka, wai shekara 8 kana kiwon shanu, dabbobi ba, amma duka ya ce ba so ma a ƙuntata maka ne, wannan ɗan maka abin nan ne. Mata manyan mutane ne ko? To shine a nan kawai don an ce maka sadaki 50,000, 60,000, 100,000, sai ka ce ya yawa. Wani ne yawa? Injin buga mutum ba za a baka. Kai kaɗan kanka ba za ka iya samun ɗa ba, dole sai ka samu wata ta zama matarka. In Allah ya ga dama sai ka samu ɗa, ɗan nan ya ga dama sai zama gawartaccen mahaddacin Alƙur'ani, ya zo ya zama gwamna, ya zo ya zama shugaban ƙasa, ya zama kaza, ya zama kaza, sandiya wannan baiwar Allah. Na'am. To Annabi Musa sai waɗansu addu'o'i: rabbi shrah li sadri, buɗe daman ƙirjina, ba ni dama in zan mai haƙuri. Domin me? Wancan mutumin abin da ya sa ya bar garin, ai wanda ya ɓata mishi rai, ba ɓata mishi rai kawai ba, yana ɓata mishi rai, kifa mishi mari, ya mai kutufo, sai gashi ya faɗi ya mutu. Da gari ya waye, irin wancan azzalumin zai sake tara wani, ashe mutumin jiyan nan ne aka sake. Yana matsa ce, kai me, kai wani irin dolo ne, me yasa zaka biyo ta nan hanya bayan ka san an tare ka hanyar nan jiya? Da ya ga Annabi Musa na zuwa yana masa fada, sai ya ɗauka shi ma zai kifa mishi mari ne. Ce a Musa, ni ma mari na zaka yi, kashe ni kake son kai gaman da kashe mutum jiya. A taƙaice dai Annabi Musa a wannan inda gaban da muke son magana, shi ya nema ya ce ya Allah, sanya min abokin aiki, ba ni wani waziri wanda zai taimaka min, ba ni lieutenant a aikin nan, ba ni wanda zai ainihin ƙarfafa min gwiwa, wanda kuma na zaɓa ya Allah, in ka yarda da zaɓi na, shine Haruna akhi. To shine Musa ɗan uwan Haru, wato Haruna ɗan uwan Musa ko? Da inda ka ji Musa da Haruna, to wannan Haruna ne. In ka ji Haruna Alqur'ani, wancan Haruna ne. To amma a nan da aka ce ya ukhta Haruna, wani Haruna ne? To sai malamai waɗansu suka ce ai ba wani Haruna da ake kira Qur'ani sai Haruna Musa, saboda haka kawai wancan Haruna ne. Saka ce to amma matsalan da za ku samu shine zamanin Annabi Musa da Annabi Isa, ai gap ɗin na da nisa, gap ɗin na da nisa sosai. Domin ai bayan Annabi Musa ai an yi annabawa kafin Annabi Isa. Ina fatan fahimta. Saboda haka suka ce a'a, wani shahararren mutumin kirki ne a nan garin nasu, wanda in ana so a kwatanta shi da wani a nan garin wajen tsoron Allah Da kaucewa ainihin sabon Allah da biyayya da ibada. Na khair. In ana so a kwatanta wannan Harun din, sai a kwatanta shi da Maryam, saboda ƙasƙanƙan da kai da take yi, da zuhudunta, gudun duniya, tsoron Allahnta, yawan ibadanta. Shi ma ita ma in ana so a kwatanta ta, sai a kwatanta da wancan Harun. To sanadiyan wannan sai suke ce ya ukhta Haruna, bayan sun ce ya Maryam laqad ji'ti shay'an fariya, haƙiƙa kin zo da wani al'amari mai girman gaske, mai ban mamaki ƙwarai. Sai suka ce to ya ke ‘yar uwar Haruna ta fiskan ɗabi'a, ta fiskan halayya, wacce ake kwatantawa da Malam Haruna wajen ibada da gudun duniya da tsoron Allah. Ma kana abokin ra'a sau'i, babanki bawan Allah Malam Imran marigayi, mun san shi, mun san tarihinsa a garin nan, ba mutumin kawai ba ne, ba mutumin kawai ba ne, ba mutumin banza ba ne, mutumin kirki ne, bawan Allah tsayayye akan bin dokokin Allah. Wa ma kanat ummuki bagiya, kuma mahaifiyarki, wasu malamai na cewa sunanta Hannatu, wallahu alam. Ita kuma mahaifiyarki ba ballagaza bace, ba mai bin maza bace, ba shashata bace, ba karuwa bace. Mun gane da kyau? To sai malamai suka ce wannan magana tasu tuhuma suke mata ko babu tuhuma a maganar sunan? Akwai tuhuma ko? Kina faɗa da wata shi ta kowa san tarihi na dai bana bin maza, me yake so ki ce? Kina tuhumanta da bin maza kenan, ko ba ka ba ne ba? Kowa san tarihin gidanmu, babana ba taɓa mishi biri da wando ba. Me yake so ki ce mata? Kina aika mata da saƙo cewa ita nata baban yayi haka. To sai malamai suka ce idan mutum ya ma irin wannan shagube, ya ma wani irin wannan shaguben na kazafi, to za a kama shi a mishi ladabi cewa ya masa kazafi ko ba za a yi ba? Wasu malamai suka ce tabbas ya masa kazafi, za a kama shi a mishi hukuncin kazafi. Wasu malamai suka ce a ai abin da zai ba da dama a hukunta mutum, to sai mutum ya fito da magana ƙarara bai yi shagube ba. Sannan suka ce da ita babanki ba mutumin banza ba ne, mahaifiyarki ita ma ba shashasha ba ce, ba mai biye-biye ba ce. Suka ce wannan na nuna cewa duk sadda ka tashi aure, ke ma kika tashi aure, to a duba a gawa za a aura. Domin me? Innal irqa dassasun, haka ma manzo Allah ya faɗa. Yace kowa ya duba wa zai aura, saboda sinadarin halittan bil'adama yana yin naso, yayi tabi yayi tabi, kamar yadda wancan balaraben aka haifa masa ɗabaki ya ce daga ina. To saboda haka suka ce ashe da suka ce babanki ba mutumin banza ba ne, mahaifiyarki ba mai zaman kanta ba ne, ba karo ba ce. Wannan na nuna inda iyayenta mutanen banza ne ba za su damu kansu ba, sai a sa tsammanin ta gado ne, ko ta yi mummunan gado kenan. To me suka ce gaba? Sai suka ce suna mata wannan magana, fa asharat ilai. Dama ba an bata training ba cewa da daren ta ga mutum ko mutane suka tambaye ta game da wannan yaro, abin da aka bata shine me? Ta yi musu magana, ta gaya musu yau ba ta magana, amma za ta gaya musu da baki? A'a, ana faɗa mata fa asharat ilai, sai ta ce gashi nan yaron ku tambaye shi.
Ku tambaye shi ya ba da bayani. Kun taɓa ganin jariri ya yi magana? Amma kun ji labari ko? Sai ta nuna musu yaron, ta ce gashi nan yaron, ku tambaye shi mana ya yi bayani. Qalu, sai suka ce da ita, rena mana hankali zaki, don kin ga muna bin ki da lalama, kya ka mana babban magana gari, zaki bata mana zama, zaki bata mana al'umma, zaki kaza kaza kaza. Irin cikin fushi da tashin hankali nan, kin ma rena mana hankali ke nake ce mu yi magana da jariri da ke cikin tsumman goyo. Suka ce kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, ta yaya zaki ainihin mana ishara da cewa mu yi magana da mutumin da yaron da ke cikin bargo, tawul, ko yanzu yanzu aka haifo shi, jariri a cikin tawul ɗinsa na haihuwa, kina cewa mu yi magana da shi? Ta yaya za mu iya yi magana da irin wannan? Yana kuma ɗan yaronsa ƙarami. Kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, ta yaya za mu yi magana da jariri da ke cikin tsumman goyo, ke cikin zanin da aka dunkulo shi daga wajen haihuwa? To suna faɗin wannan magana, sai jaririn ta ya karɓa mata faɗan. Dama an gaya mata ko? Sai ya karɓa mata faɗan. Qala, sai suka ga jariri ya yi firgi, ya ce me? Inni Abdullahi. Babban magana kenan. Sai ce da su, ni bawan Allah ne, ni bawan Allah ne. Shi yasa suka ce wannan ita ce maganar da annabi sai fara yi a duniya. Kamar ya san 'yan mishan za su zo su ce shi Allah ne ko shi ɗan Allah ne. Shi yasa maganarsa ta farko wanda ya wanke mamansa suka gane cewa lallai ta haifo babban mutum, lallai ita ma mace ce babba a wajen Allah. Ya fara ne da cewa ni bawan Allah ne. Ya bautar da kanshi ga Allah subhanahu wataala, bai allantar da kanshi ba, bai kuma sanya kanshi a matsayin ɗan Allah ba. Sai ce inni Abdullahi, lallai ni ɗin nan da ku ganna tsumman goyon nan bawan Allah ne. To waɗannan mutanen da ke tambaya mai za su yi? Za su koma ta kanta ko kallo har baki? Ba za ta cirin da ne ba, kuma yanzu ana kallon jariri na magana, kuma ga ta riƙe da ɗanta, ba za ta yadda dai ta miƙa ma kowa ba. Suna kallon shi kuma shi ke magana. Ya ce inni Abdullahi, lallai ni ɗin nan bawa ne na Allah. Ataniyal kitaba, Allah nan da nake bawansa shi kuma yake Ubangiji na, ya bani littafin shari'a. Waja'alani nabiya, kuma ya sanya ni, ya zaɓe ni na zama annabi, manzo, ɗan saƙo. Tarka shi magana nawa ke ne musu? Inni Abdullahi, gabar magana ta ƙare ko? Lallai ni bawan Allah ne. Ya faɗi jumla cikakkiya, an fahimci me ce. Ataniyal kitaba, wannan ba ubangijin nawa Allah ya bani littafin shari'a. Magana ta uku, waja'alani nabiya, ya sanya ni in zanto annabi na musamman, manzo na musamman, dan sako na musamman. To matsalar da za a samu a wannan siyaƙar ayan da ya ce inni Abdullahi ba matsala a wajen, amma da ya ce ataniyal kitaba, ya bani littafi, a daidai wannan lokacin akwai littafin a tattare da shi a hannunsa. Sannan wani littafi ne Allah ya baiwa annabi Isa? Shine littafin Linjila, ko ba ka ba ne ba? Littafin Linjila ko Injila ko Al-Injil. To a wannan lokacin da yake magana ba fa bashi littafin watukun. Waja'alani nabiyya, a wannan lokacin da yake magana yana ɗan jariri a cikin tsumman goyo, ai bai zama annabin ba tukun. To suka ce ya ce ataniyal kitaba fi'ili madi, kaman ya riga ya bani. Waja'alani nabiyya fi'ili madi, kaman ya riga ya nada shi annabi tuntuni. Suka ce Fi'ili madi ne mai ma'anan abin da zai zo nan gaba. Ma'anan shi, Allah nan da nake bawansa zai bani littafin shari'a nan gaba, sannan zai naɗa ni jakadarsa, ma'ana zai naɗa ni annabi manzo ɗan saƙo, kuma zai bani littafi na musamman na shari'a in zo in yi wa'azi da shi. Sannan suka ce an ce ataniyal kitaba saboda Allah ya riga ya yi alƙawarin haka, to kamar ya riga ya faru ne. Ina fatan fahimta. To karanta ayoyin da na karanta baka nan.
فأشارت إليه.
Na'am.
قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا.
Sun ji wannan.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Wannan ma sun ji.
وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Jariri ya ci gaba da bayani ya ce waje alani mubarakan, har yanzu Allah nan wanda nake bawansa shi kuma Ubangiji na, ba fa ni ɗansa ba ne, ya sanya ni mubarakan, na zanto mai albarka. Duk inda nake albarka na wajen. Shi yasa Annabi Isa har ya gama rayuwarsa duk inda ya zauna akwai albarka, duk inda ya taka akwai albarka, duk inda ya taba akwai albarka. Shi yasa ake kiran shi mai albarka dan Maryam. Wajalani mubarakan aina ma kun, duk inda na taka, duk inda nake albarka na wajen. Wa ausani, kuma ya bani wasicci, ma'ana ya bani umarni, bis salati, in yi sallah, wa zakati, in ba da zakka, ma dumtu hayya, matuƙar ina da rai. Dama wanda zai yi sallah, gawa zai yi sallah ko mai rai? Mai rai ko? To ke ma matuƙar kina da rai, karki sakaci da sallah, karki wasa da sallah, yi sallah da zarar lokacin sallah yayi. Karki bari wani abin rudi ya ruɗe ki, karki bari ki tsaya kina kallon talabijin, kina kallon Arewa 24. Allah ya kashe wannan gidan talabijin. Ba za ku ce amin ba? Allah ya kashe ta. To ni ma na ce amin, Allah rama ma ya ce amin, dan agaji ma ya ce amin. Ko da kuna son ta kawai ainihin kar ku so, kawai bala'i ne a cikin Arewa 24, ba wani alheri a cikin Arewa 24. Amma kun san ma gidan talabijin nawa yi? Na America ne fa. Na America ne fa. Me dalilin kafa wannan Arewa 24? Sun san sun ka ce ki bar musulunci ba za ki bari ba. In suka ce ki zagi manzon Allah ba za ki yadda ki zaga ba. To amma ya za a yi ki zagi musulunci, ki zagi annabi, ki kauracewa musuluncin, bari su shagaltar da ki. Sai suka ɗauki masu yare irin naki, suna biyan su daloli, suna biyan su kuɗi, su lalata tunaninki, su lalata miki lokaci, su hana ki abin nan. Sannan a hankali abin da malamai ke faɗa muku game da Arewa 24 zai bayyana muku, za ku gane. To saboda haka sallah da zakka ba a raba su. Abubakar ne Siddiq lokacin da ya hau gwamnati, da aka samu waɗansu suka ce to mu kan tunda manzon Allah ya mutu, sai suka ce su ba su ba addinin ma kwata-kwata, sun bar addinin. Sai ce a kwana 3 za mu ba ku ku dawo, in an shiga musulunci ba fita, in ba ku dawo ba za mu koya muku hankali. To shine aka samu yaƙi na almurtaddin, aka yaƙi waɗanda suka yi ridda. Waɗansu kuma suka ce a mu muna nan a musulunci, amma zakka ce ba za mu bayar ba, kuma ba za mun hana ba ne, a ayan ƙur'ani ne ta mana isharan ba za mu bayar ba. Me yasa? Sai suka samu wahami, sai suka fassara aya ba daidai ba. Ayan ƙur'ani da aka ce a ba da zakka, wai Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan, karɓi wata sadaka ta musamman zakka daga hannunsu. Suka ce Allah na magana da manzon Allah ne, saboda haka manzon Allah ne aka ce ya karɓa, yanzu ba shi, tunda ba shi kuma ba wani wanda za mu ba shi zakka. Abubakar ya ce kun ga tun mana shaida juna, in ka zama mai mulki, ka zama shugaba, sai ka sa takalmin ƙarfe wani lokaci.
Sai ce tunda Allah ya gwama sallah da zakka, duk wanda ya ce zai raba su, zai yi sallah ba zai yi zakka ba, ko zai yi zakka ba zai yi sallah ba, to ni kuma sai na koya masa hankali. To kun ji Annabi Isa shi ma cikin umarnin da aka bashi cikin shari'a sa akwai sallah, akwai zakka, matuƙar yana da rai. Amma sai dai ita zakka ba haka kawai za a zo a same ka a ce kawo zakkan dukiyarka ba. Shi yasa lokacin da manzon Allah ya aiki Mu'adh bin Jabal ƙasan Yaman, ya ce to dakata Mu'adh, innaka tati qauman min ahlil kitab, jama'an da zaka je wajen sunan baki da humai ba ne, jama'an da tura ka wajen sunan malamai ne, masana ne, suna da littafi saukakke, har da cewa gurɓatacce ne, sun ce su suna nasaranci. To amma idan ka je ka yi taka tsantsan. Abu na farko ka nuna musu tauhidi tukun, ba bautawa kowa sai Allah. Annabi Isa ba Allah ba ne, Annabi Isa ba dan Allah ba ne, Annabi Isa ba na ukun alloli uku ba ne. Su yarda da wannan Allah kadai ake bautawa, su furta kalman shahada. To daga nan wurin kuma in sun yarda kalman shahada ta zauna, sun zama musulmi, to sai ka zo ka gaya musu akwai fasalla wanda ake yi so biyar: safiya, asbahi, azahar, la'asar, magariba, isha'i. In sun ɗauki sallah ya zama jiki, ana tai ana tai, ga kalman shahada ga sallah. To sai ka zo ka ce to kuma ai akwai zakka, wanda Allah ya bashi arziki zai ba da zakka so ɗaya ne a shekara, ba kullum kullum ba ne. So ɗayan ma dukiyan sai ta kai nisabi. In ta kai nisabi, sai nisabin ya kai shekara a hannunki. A yau in kina da kuɗin da ya kai miliyan 2 da dubu ya cilla kai da 200, to 2,200,000 da na san shi da dubu ko 80 ne, to ya kai wannan kusan nairan Najeriya kawai. Azaba ana aunawa ne. Nairan Najeriya kuma kullum zama take kaman yayi, kaman shara. To yau kina da 2,200,000, sai ki ce to alhamdulillah na samu nisabi, har ma ki fara ki sujudu shukur. To amma fa ba yau za ki fara fitar da zakka ba. Yanzu sai kin ci moriyan 2,200,000 nan zuwa shekara mai zuwa kuma. Dan Allah, Allah bai miki komai ba. In gona ce ta masara sai ya kai kwano wajen 450, wato sa'i 300. Shinkafa ce haka, waye waye haka, dabbobi awaki sai sun kai wajen guda nawa? 30? Allah ya gafarta mana. Shanu, raƙuma, duka sai sun kai ainihin nisabi kafin a fara cirewa. Sallah da zakka a gwame suke. Sai ce to Allah ya bani umarni zan yi sallah, zan bayar da zakka matuƙar ina da rai. Ƙarasa mana ‘yan ayoyin mu dakata haka.
وبرا بوالدتي.
Na'am.
ولم يجعلني جبارا شقيا.
Salamu alaikum.
والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Har yanzu Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ni in zanto mai biyayya, mai ɗa'a, mai ganin girman mahaifiyata. Amma a ƙisar Yahaya sai aka ce me an sanya shi ya zama mai barran biwalidaihi, mai biyayya, mai ɗa'a, mai ganin girman iyayensa guda biyu, uwa da uba. Saboda shi Annabi Yahaya yana da uwa, yana da uba, baban shi Zakariya da babarsa. To shi wannan ɗa kuma da Maryam ta haifa yana da uba? Bai da uba. Saboda haka sai Allah ta'ala ya ce, sai yake ba da labari, an sanya ni in zama mai ɗa'a, mai biyayya, mai ganin girman babata, mahaifiyata kenan. Walam yaj'alni jabbaran, Allah bai sanya ni in zama kangararre, mai girman kai, mai tsaurin ido, shaƙiya kuma marashin albarka, tsinanne. To Allah bai sanya nan zama tsinanne ba, Allah bai sanya nan zama albarka ba. Haka ake so kowane ɗa ya zama, ya zama yana biyayya ga iyayensa, yana ganin girman iyayensa. Mun faɗa muku da sahabi Abdullah dan Mas'ud tambayi manzon Allah, menene Allah abin Allah Allah dora mana, wanne Allah ya fi so? Yace sallah akan lokaci. Daga nan fa ya ce biyayya ga iyaye.
Duk wanda bai ganin girman iyayensa, ko duniya ba zai ga daidai ballantana lahira. Saboda kowa ya je ya sasanta tsakanin shi da iyayensa. In babarki na wani gari, kullum ki sa waya ki kira ta, "Baba, an tashi lafiya, an kwana lafiya?" Ta ce, "Allah miki albarka yan nan." Da rana ma ki sake kira ta ce, "Allah miki albarka." Da daddare ki sake kira ta ce, "Allah miki albarka." In bai samu ba, to ki kira ta da safe, ki kira ta da daddare, da yamma kenan. In ya gagara, to kar a wuce dai a kullum ki samu ki kira su ɗaya, ko da safen, ko da rana, ko da hantsi, ya zama dai kin ji muryar mahaifiyarki, ta ji muryarki, ta miki addu'an alheri, Allah miki albarka. Wassalamu alayya, sannan tabbataccen aminci daga Allah ya tabbata a gare ni, yawma wulidtu, ranan da aka haife ni, wa yawma amutu, da ranan da zan koma ga Allah, wa yawma ub'athu hayya, da ranan da Allah zai tashe ni in sake dawowa mai rai don hisabi. Wannan shine yadda aka faɗa na Annabi Yahaya. Amma Annabi Yahaya ba alif wa lam, ko ba wassalamu aka ce ba, nashi aka ce wa salamun alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. Nan kuma aka ce wassalamu da alif wa lam. Cikakkiyar aminci daga Allah ta tabbata a gare ni ranar haihuwata. Muka ce ranaku ne guda uku masu ainihin me masu hatsarin gaske. Ranan da za a haifi yaro, zai zo da rai, ba zai zo da rai ba, barar da shi za yi, zai kashe uwan lokacin da ya fito, uwan kuma ta sanadiyar shi ta mutu, yaya za a yi, yaya za a yi? Saboda haka rana ce mai hatsari. Ranan mutuwa rana ce mai hatsari. Za a mutu da imani, ba za a mutu da imani ba, yana cikin wanda za a finciki ran shi da ƙarfi, ko za a lallashe shi sannan a cire ran. Ranan tashin alkiyama da jama'a za su tashi, yawmal fazil akbar, ranan da mutane ke cikin firgici da tashin hankali. To shi ina cikin waɗanda za su samu kansu cikin damuwa, yana cikin masu baƙaƙen fuskar nan, ko yana cikin wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. To shi sai aka ce da ranan haihuwan, da ranan mutuwan, da ranan da za a tashe shi don tashin alkiyama da hisabi, shi kan yana cikin ni'imar Allah, yana cikin ainihin amincin Allah. To wannan shine tattaunawa da ya gudana tsakanin jaririn da Maryam ta haifa, Annabi Isa, da mutanen garinsu lokacin da suka tuhumce ta ina ta samo yaro, babanta mutumin kirki, mahaifiyarta mutumiyar kirki, ga ta ana danganta ta da ainihin Haruna sarkin ibada, ya aka yi ta sami yaro? Ta nuna musu yaro, gashi nan ku tambaye shi. Suka ce, "Izgilanci zaki mana, rashin kunya zaki mana, rashin albarka zaki mana, kaza kaza kaza, kya ce mu tuntubi yaro, yaron da ke cikin tsumman goyo?" Suna wannan magana, sai jariri ya fara magana kawai ce, "Inni Abdullahi, ni bawan Allah ne." Suka ce ya ce shi bawan Allah ne don a toshe wata fitina da za ta taso a kan shi nan gaba, waɗansu za su ce Allah ne shi, ko ce ɗan Allah ne, ko ɗayan ukun alloli, ko wanda suka haɗu suka tanu suka zama Allah. Sai ya ce shi bawan Allah ne. Wannan ya nuna kenan ashe a musulunci, a ƙur'ani, an samu labarin cewa wani jariri ya taɓa magana yana jariri. Yanzu Annabi Isa da ya yi magana yana jariri, ba gashi Allah mana bayani ba? Amma watakila ba ni kaɗai na taɓa jin masu wa'azin turmi ba, masu ba da tarihin Annabi Yusuf, matsalan nan da ya abku tsakanin Yusuf da Imra'atul Azizi turawidu fataha an nafsihi, suka ce ƙarshen gafa ha hubban ko. To wannan matsala can da aka zo aka ce wa shahida shahidun min ahliha, to sai wasu malamai su ce waye wani jariri ne ta karɓo na ‘yar uwanta, ta zo jaririn na tare da ita, wannan jaririn shine je ba da shaida cewa ai ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Wannan tatsuniya ce, ina fatan fahimta. Inda haka ne da Allah ya ba da labari a Ƙur'ani, amma Annabi Isa da yake ya yi magana a Alƙur'ani, ga Allah ya bayani. To bayan Annabi Isa akwai waɗansu jarirai da suka yi magana suna ƙanana.
Manzon Allah ya ba da labarinsu. Kaɗan daga ciki akwai sahibu Juraij. Juraij wani mutum ne bawan Allah mai ibada, da ya ga cikin gari ‘yan mata na yawo ba hijabi. Ko limamin Makka ne ya zo Najeriya, daga nan dai inda nake, ya ce bari ya shiga Abuja, sai dai in zai sa mai, in zai sa hankici ya ɗaure idan shi. Amma waɗannan ƙedaren da zai gansu a titi, sai dai in ya gani ya kawar da kanshi. Na fatan fahimta, da ka gani sai ka kawar da kanka, ba ka zura ido ba. Sannan kuma ba ka yi fatawan waɗansu ba, waya kallon farko an ce an yafe, saboda haka in ka gani ya burge ka sai kai kallo guda ɗaya mai dogon zango, wan ka zura ido kar ka ɗauke. Wannan shaƙiyanci kenan. Ana magana kan me? To wannan Juraij sai ya bar cikin gari, sai koma bayan gari, sai ɗan ɗakinsa. Sai dai an nuna mun lokaci ya abin nan. Wa'annan maganganun mun dai ji Annabi Isa da nassin Ƙur'ani ya yi magana. Akwai sauran jarirai da suka yi magana kuma da nassin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In Allah kai mu gobe lafiya, sai mu dan faɗi waɗansu su ko mu dan faɗe su da ikon Allah. Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah sun yi albarka rayuwar mu, ya sa mu gama lafiya. Abinda muka karanta daidai ya zama Allah ya ba mu lada, wanda kuma ya zama kuskure Allah ya yafe mana ya gafarta mana. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، صلى الله على النبي الكريم. وبعد، akwai tambayoyi guda uku. Kafin tambayoyin, akwai waɗanda suka ba da amsan assignment da malam ya ba da na farko da na biyu. To ga alkawarin da malam ya musu ya kawo, ana neman Fatima Muhammad da kuma Farida Atiku su zo su karɓi wato kyautukansu. Na ɗayan tana da ƙur'ani da kuma wani littafi da malam ya kawo mata, ko littattafai guda biyu. Yawwa, ga su nan. Ɗaya littafin yana magana akan mata da maza sahabbai da suke kewayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Littafi ne na tarihi wanda yana da kyau sosai. Sannan kuma wannan kuma na tauhidi ne, tsoro, alkhawf wal khashiya. Ya zaki bambance menene alkhawf wal khashiya a cikin tauhidin Allah madaukakin sarki? Sannan kuma ta ɓangare na kuma ga Alqur'ani izu 60. Ita kuma ta biyu na bata Qur'anin ta tun a ranan, sannan ita ma ta samu wannan littafi ta alkhawfu wal khashiya wanda muka yi bayanin shi. Sannan kuma ta samu littafin hijabi da niqabi a musulunci na fassaran Hausa da Larabci, wanda shine kyautan da malam ya kawo mata. Sunan bishiyar da suka kawo ranar malam ya faɗi, kuma na san kun riƙe, ba sai an maimaita ba. In ko ba ku riƙe ba, sai ku tambaye na ɗaya da na biyu su gaya muku. A tambaya ta farko ko na farko?
Tambaya ta farko.
Ta farko ce ko? To, ta ce malam ni ce nake, ita ce take da lalura na rashin lafiya a cikin azumin da ya wuce, bata samu yin azumi ba. Bayan azumi da ta ɗan fara ramawa sai ciwon ya dawo, shine sai ta ciyar. Da ciwon ya dawo sai ta ciyar, tana cikin shan magani shine kuma ta samu lafiya. Yanzu haka tana iya yin wannan azumin. To don Allah ya za ta yi, ya matsayin azumin da ta shayar, ta ciyar na wancan shekara wanda bata samu damar ramawa ba?
A'udhu billahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Abu na farko dai, duk wanda ta sha azumi, abin da aka fara dora mata shine ta yi azumin. Ba ta kaucewa rama azumi kai tsaye zuwa ciyarwa, sai in shari'a ce ta ce mata ciyarwa za ta yi. Kuma shari'a ba za ta ce mata ciyarwa za ta yi ba sai shari'a ta bi diddigi ta gano lallai lallai ciyarwar za ta yi. Domin an ce yanzu nan mata suna ƙoƙarin Su sunnanta ma kansu wata mazhaba, mazhaban ƙin yin azumi da da'awar shayarwa ko ciki. Saboda haka da zaran mace na da ciki kawai sai ta resolving zuwa ciyarwa, sai ta ƙi yin azumi. Da zaran mace na shayarwa kawai sai ta kama ciyarwa, ta shiga ba almajirai abinci, ba ta azumi. To wannan mazhabi da suke ƙoƙarin su kawo, gaskiya mata musulmai da yawa sun wuce kafin ku. Kuma mata musulmai da suka wuce mutan da su ma sun yi juna biyu, sun hayayyafe ku iyayenku ma. To amma su ba haka suka yi ba. Mace kan sha azumi sakamakon tana da juna biyu kuma tana azumi, sai ya zama la haula wala quwwata illa billah. To a yanzu biji-biji kawai ta yi sai ta sha azumi. Saboda ku ji tsoron Allah ya ku mata, ba kowane dan kina da juna biyu kawai sai ki kama shan azumi ba, sai in ya zama ba makawa sai kin sha. To mu koma kan waccan nan da ta yi tambaya, lokacin da baki da lafiya baki azumi ba, abin da ake nema a wajen ki shine in kin samu lafiya ki biya. Da ta ce ta samu lafiya ta fara biya sai ciwon ya dawo, kawai sai ta koma ciyarwa. To ai ba ciyarwa dama zaki ba, sai ki sake daina azumin, ki shiga shan magani sai kin warke. Ba a koma ciyarwa sai in ya zama wannan ciwon ba mai warkewa ba ne kuma. To saboda haka ciyarwan da ta yi nan ne ta ba da sadakan abinci, Allah ba ta ladan sadaka, amma azumi ake binta kuma azumi za ta yi tunda ta samu lafiya. An Ramadan ya wuce sai ta biya azumin da ake binta. Wallahu ta'ala alam. Misali, wani ya baki bashi, da ta baki bashi kan ki biya bashin sai ta yi tafiya. Wataƙila ta jira ki biya ta, kina ce baki samu ba, sai zaman su na garin nan sai ƙare. Wataƙila daga can Maiduguri suka zo, sai suka koma can Maiduguri. Ina yawan kiran Maiduguri ko kuji na ce Kanuri saboda babata asalin su mutanen Maiduguri ne. Babata na da irin wannan fashin goshin naku.
Na'am.
Amma ta rasu tuntuni.
Allahu akbar.
A garin mu ka ce gidan bare bare, sarkin bare bare, nan za a kai ka, aka maka ji tarihin kenan.
Na'am.
Amma sun zo ba sa, da yake yayi nisa ba sa ba jin yaran.
Allah sarki.
Saboda haka kakanni na ne, shi yasa nake yawaita ambato, ba wai don Allah ran maka ba. Wataƙila can Maiduguri ne sai suka koma gida.
Na'am.
Daga nan wurin zuwa Maiduguri. To amma bashi ai zaki iya kiranta a waya, ta turo account number ki saka mata. To duka wannan bai samu ba. Bayan shekara 5 suka ce ka kun yi losing contact ma gaba ɗaya. Sai kika ji wa'azi cewa duk wanda fake da haƙƙin wani ya warware tun a nan duniya, falyatahallalahu al-yawm, ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafin a haɗu ranar da babu zinari, ba azurfa, ba naira, ba pound sterling, ba dala, ba sefa, za a yi musaya ne da lada da zunubi. To ai ban san inda take ba, kaza kaza, za ce to ki ba da sadakan kuɗin mana. Sai kika ɗauko ₦5,000 ɗin da kika kawo wa kwamitin masallaci, kika ce to wannan a sa a kwamitin marayu. Kwatsam kin ba da kuɗin kenan, sati mai sati ya kewayo sai ga sun zo gari, sun zo wani sha'ani. Sai ke mun losing contact. Ya ce ai waya ta ɓata, ban da nan banki, ke ma ba kaza ba kaza ba kaza ba, na zo na samu kuɗi na so abin nan. Ce to yanzu dai ban kuɗi na. Sai gaskiya kuɗin ki tsakani da Allah na kai masallaci sadaka. Ya ce a wannan kin ba kanki sadaka, kuɗi na na sani.
Yawwa. Gaskiya ne.
Sai ki ce a je gaban alƙali, sai ki ce sama da ƙasa su haɗu, ke ba za ki biya ba. A wannan kin ba ma kanki sadaka. Saboda haka wancan ciyarwar da ta yi, ta ciyar ne, ta yi sadaka, Allah ya ba ta lada. Amma ladan azumi dai ana bin ta bashi, in Ramadan ya wuce ta biya azumi. Na'am.
Sanan ta ce da Allah malam, ko akwai wani addu'a da za ta yi? Kowane lokaci tana mummunan tunani da kuma koyaushe takan yi wato tunani akan za ta mutu, ko kuma ta dinga ma wasu tunanin sun mutu, wato ko mafarkai mafarkai da sauransu.
Ta mutu ko ta
Wataƙila dai ya zama mafarki, amma ya zama tunani ne, ai dama ki zama ba ki tunanin zaki mutu, ai kuskure ne ma. Don ai mutuwa dole ne. Manzo Allah kuma ya ce akthiru min dhikri hadhimil lazzat, ku yawaita tunanin mai yanke ainihin jin daɗin nan, mutuwa kenan. In za ki zauna ba ki tunanin mutuwa, ai kin zama kuma kin yi nisa da Allah, kin yi nisa da musulunci. Amma idan ya zama farki ne kike faɗa, ai sai ki ta addu'o'i, azkar ɗin nan, ki nemi littafin Hisnul Muslim, ki samu azkar da suke ciki, ki ta ainihin karantawa. Kuma manzo Allah ya gaya mana lokacin da kika yi mafarki sai kika tashi firgigi, sai mafarkin ya zama akwai ban tsoro a ciki, me aka ce ki? Ya addu'a ce ba yawa, ki ce a'udhu billahi, sai ki tofa. Ba yawa ka ce ki tofa ba, kawai ki dan yi tofi a gefen, a'udhu billahi ki tofa, a'udhu billahi ki tofa, a'udhu billahi, sai ki canza kafada. Yace ba zai cutar da ke ba. Ina fata an fahimta. Saboda ki yawaita addu'o'i, ki yawaita azkar, ki yawaita ainihin la haula wala quwwata illa billah, ki yawaita ainihin maimaita la ilaha illallah, ki yawaita maimaita ya hayyu ya qayyum ya zal jalal. Wa'annan dai azkar ɗin nan ki zama kina kin danyi bakin ki danyi ciki tai, ki bar wa Allah sauran, ba damuwa, Allah zai ba komai da zai same ki insha Allah. Mutuwa dai kan sai mun yi duka, amma ba za ki mutu ba sai kwanan ki ya kare. Ina fata fahimta. Duk wani mafarkin da kike yi, kin yi mafarki wani ya fafare ki da mashi, ya fafare ki da gora, ya fafare ki da sanda, ya fafare ki da bindiga, wallahi ba zai sake mutu ba sai kwanan ki ya kare. Kawai da kin tashi sai ki ce a'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi, ki toba, sai ki canza ka fada, shikenan, ba abin da zai same ki da ikon Allah. Mutuwa dai sai kwana ya kare. Allah ya gafarta mana. Na'am.
Assalamu alaikum malam. Shin mace za ta iya yin wankan sarki na jinin al'ada ba tare da ta ga wani abu fari ya fito bayan ɗaukewan jinin al'adar ba, ko dole sai ta jira wannan farin kafin ta yi wanka?
Idan na fahimce ta, kun san fuqaha'u sun ce bayan jinin al'ada ya ɗauke ko alamun da ke nuna ya ɗauke, akwai wani qassatul bayda. Ku taimaki yarinyar nan mana, ku ba ta haƙuri, wa min tsilita. Na'am, akwai wani qassatul bayda, wani farin ruwa da suke kiran shi ko su ce mishi farar ƙasa, sai ya in ya fito to ya nuna jini na ɗaukewa kenan. To tace jinin ya ɗauke, amma wannan farar ƙasan ba ta gan shi ya fito ba, shin za ta iya yin wanka? Idan dama bai saba fito miki ba, sai jinin ya ɗauke ta, sai ki yi wanka. Amma in ya saba fito miki, sai ki ɗan jira, ai da ɗaukewan jinin da fiton shi babu nisa bai. Ina fata fahimta. Sai ki jira, amma babban abin da aka ɗora miki shine jini ya ɗauke. Idan kuma azumi ne za a abin nan, watakila zai shiga miki lokacin sahur, sai ki je ki yi wankan ki, saboda abin da aka ɗora miki shine jini. Idan jinin ya ɗauke kuma sai ki je ki yi wanka. Wallahu ta'ala ala. Abin da muka karanta ko muka amsa ya zama daidai ne, Allah ya ba mu lada. Wanda ya zama kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya gafarta mana. Taruwan mu nan kowa na da buƙatar sana alkhairi a wajen Allah, Allah ya biya mana. Marasa lafiyar mu na musulmai a duk inda suke, Allah ta'ala ya ba da lafiya, Allah ya sa lafiyar mu ta amfane mu, mu mu amfani lafiyar mu. Dukkan dangin alkhairi Allah ya buɗa mana ya danka shi ga hannayen mu. Waɗannan ‘ya'ya namu ƙanana Allah ya musu albarka. Zamantakewa da kuke da iyalanku, Allah ya ba ku kyakkyawan zama mai kyau, mai daɗi, mai mutunci. Allah duk wanda akwai ɗan kishi kaka tsakaninsu, Allah daidaita tsakaninsu. Wanda ake samun ‘yan matsala na yau da gobe, matsalan a wajen ki yake, Allah shirya ki ya sa ki zama daidai, ki zama mutum mai kirki, ko ki daina haifar masa da matsala, ki daina ba shi ciwon kai. Idan kuma matsalan a wajen shi ne, shi ma Allah ya kimtsa miki shi, ya daidaita miki shi, ya daina baki ciwon kai. Ubangiji ta Allah ya sa aljanna ta zanto makomar mu baki ɗaya. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa khazul al-kafarata wal mulhidin wa dammir a'daka a'da ad-din وانصر عبادك المؤمنين المجاهدين في كل مكان برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم امنا في اوطاننا وأصلح ائمتنا ولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على إبراهيم وعلى ال إبراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على إبراهيم وعلى ال إبراهيم انك حميد مجيد. وسبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.